To ku bani minti 1 kamar yadda muka saba.
Muku bayani an kashe wannan sojan AM Yarima biyu.
Kar ku gani bidiyo na yawo an ƙara yanke videos ina fa an ce AM Yarima babu shi. Da yawa cikin ku mun ga ainihin bidiyon da aka yanke, bara ku ji.
An fa da zafi zafin yanzu da nake muku bayani an yunƙurin kashe wannan sojan AM Yarima. Fa da zafi zafin yanzu da nake muku bayani an kashe wannan sojan AM Yarima.
To kun ji yadda aka yanke kalmar yunƙurin da na faɗa a cikin bidiyon da na saka na ainihi. Yau a faɗin social media nan duk wanda ya sani ya san da cewa ba na kawo labarin da ban tabbatar da shi. Wanda aka yasa mutane suna jin magana daga baki na suke yadda gaskiya ce. To amma irin waɗannan mutanen ba su da buri sai irin su zuban maka na mutuncinka. Na shiga comment section ɗin sai zagi na ake, shege, tsinanne, maƙaryaci, kaza kaza. 2 to 3 weeks ago na da wani babban mutum wallahi a Cologne yana taya ni magana da ya fara min kenan. Ba na jin daɗi da kake kawo labarin an kashe mutane. Su zamanin su ba zamanin 'yan social media ba, ba su gane account ɗin gaskiya da na ƙarya ba. An yanke magana. Da haka da Allah musu idan kun ga wannan abin da Allah ku dinga reporting ɗin su, sannan kuma kuna taya ni kare mutunci na a comment section kamar yadda kuke, ina gani ina godiya. Zan ƙara maimaita, idan ku ga labari ba a wannan page na na TikTok mai followers miliyan 4 da yan kai ba, ko kuma a verified YouTube ina mai subscribers 100,000 da yan, ko kuma a Facebook ina mai followers miliyan 1,300,000, ko kuma a Instagram mai followers 900,000 da yan kai ɗin nan, ko kuma a Twitter ina mai followers 27,000 da yan kai ɗin. To ba ni ba ne, duk wani labari da kuka shi a pejin da ba waɗannan ba, ba ni na wallafa shi. Ko da ni shekara da shekaru ba zai yi a ce a lokaci ɗaya yanzu in dinga irin wannan abun ba. Saboda haka mutane na, ina godiya, ina godiya, ina godiya. Na gan ku a comment section ɗin saboda bakin hali ma ya kashe comment section ɗin yanzu. Bara kuma in saki gargaɗi, idan ka san kana amfani da hotuna da account ina kana gutsa da videos irin waɗannan na mutuwar wuta, to wallahi yanzu na waiwayo kanku. Mu zuba mu gani. Masoyana, da Allah kada kuma da ku yi sharing ɗin wannan bidiyon saboda masoyana na ainihi su gani, wanda sai tunanin kamar na zo na yaɗa musu labarin ƙarya wani ya mutu alhalin bai mutu ba. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi.